Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Lamari na duniya. Duniya ka bi ta a sannu, ta yi rauni wanga lokacin. Na sani komai na yi ba daidai ba. Rayuwa ta zo mini ban gane ba. In na gano rayuwar wasu tawa, sai na ji zafi har zuciya. Duniya ka bi ta a sannu, ta yi rauni wanga lokacin. Na sani komai na yi ba daidai ba. Rayuwa ta zo mini ban gane ba.
Yanzu abin da nake buƙata, ina son a nemo mai unguwa da mai kula da wannan gurin, sannan a ɗauke ta a kai ta asibiti kuma a bani report.
Yes, sir.
Lamari na duniya. Duniya ka bi ta a sannu, ta yi rauni wanga lokacin. Na sani A sannu ta yi rauni wanga lokacin na sani komai na yi ba daidai ba. Rayuwa ta zo mini ban gane ba. In na gano rayuwar wasu tawa, sai na ji zafi har zuciya.
Sannu.
An lafiya.
An zo lafiya?
Ya gida.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari.
An zo lafiya?
Barka.
Ma lafiya lau. An zo lafiya? Alhamdulillah.
Mu mun zo ne daga ofishin hukumar 'yan sandan ciki. SS kenan.
Lafiya dai ko?
A lafiya. Abin da yake tafe da mu?
Na.
Mun zo ne kan maganar gawar wata yarinya da aka tsinta a nan baya.
Na.
Wanda yankin da aka tsinci wannan gawar ya nuna mana cewar yana ƙarƙashin ikonka ne.
Haka ne.
Shi ya sa muka zo wajenka.
To, yarinya wacce aka tsinta a nan baya budurwa?
Eh, ita. Eh, ita.
Na'am.
To baba, ina da 'yan tambayoyi ne.
Allah sa na sani.
Tambaya ta farko, ina so ka ɗan yi min takaitaccen tarihin zuwan ita yarinyar garin nan.
Eh, wannan yarinya dai ta zo ne da mahaifiyarta. Kuma amman irin 'yan gudun hijira ɗin nan ne suka zo. Da suka zo shine gidan da suke akwai mai kuɗin da yake gina gidaje, kuma akwai tiyatekansa da shi ne ake zuwa wajensa a karɓi wannan gida a hannunsa. Kaji, shi ne dalilin dai zuwan nasu.
To baba, wane ne ya gina gidan yake da ikon mallakarsa?
Eh, akwai mai gidan ana ce masa Alhaji Musa, shi ne mai gidan. Kuma na san dai shi tiyateka da ya zamanto gidajen suke a hannunsa.
Baba, akwai wasu mutane da kake yawan gani suna yawan shiga cikin gida suna kai da kawowa wanda ka san su?
Gaskiyan magana, ni ban ga wasu mutane masu giftawa da shigewa ba ciki, shiga da fita ba, ban gani ba.
To akwai wasu mutane kuma da ka san tana alaka da su a cikin wannan anguwan ko kuma dai a wani wurin daban?
Samsam, tun da suka zo nan, ni ban taɓa ganin su da wasu mutane ba wanda suke halaƙa ba da ita ba.
Ka tabbata ba?
Ƙwarai kuwa, abin da na sani shi zan faɗa, abin ko da ban sani ba zan faɗe shi ba, yaro.
Baba, mun gode, za mu tafi, amma idan hali ya yi muka ga muna da buƙatar sake neman ka don yi mana wani ƙarin bayanin, insha Allah za mu sake neman ka.
To madalla. Na. Na. Ni kuma insha Allahu zan ba da gudunmawa da haɗin kai akan duk abin da kuka zo, in dai Allah ya sa na gani kuma na ji shi, to insha Allahu ni kuma zan yi bayani a kai.
Ba laifi baba, mun gode, godiya muke.
In Allah ya to madalla, Allah ya kiyaye, Allah ya.
Amin.
Ni a gaskiya irin faɗan da oga yake yana bala'in ɗaure min kai.
Ni ai raina ne ya ɓaci ma, shi yasa kawai na fito na dana.
To wai ma wannan faɗan da yake ta yi na me?
Ka gane? Oga ya ɗauki wannan kes ɗin da muhimmanci. Saboda haka idan har muka kuskura muka yi wani abu saɓanin haka, to ranmu sai ya gaya mana abin da ya fi wannan. Kuma yanzu fa komawa ya yi can.
Eh? To yanzu mai abun yi?
Gida kawai zan tafi ni domin na gaji. Matata ma sai waya take mu.
To shikenan.
Sai an jima. Hello?
Hello? Ya ka iso gidan ne?
Eh, na je gida.
Da kyau. To don Allah ka samu ka karanta wannan littafin, ka ji ko?
Ok, gashi a hannuna mai.
Saboda kaga oga fa yana da interest sosai akan wannan case.
Ok, no problem.
Eh, da kyau. To idan Allah kai mu gobe safe zan zo ɗauke ka asibitin ko?
Ok.
To shikenan, nagode.
Good night.
Eh, good night. Awa.
Lamari na duniya. Duniya ka bi ta a sannu, ta yi rauni wanga lokacin. Na sani komai na yi ba daidai ba. Rayuwa ta zo mini ban gane ba. In na gano rayuwar wasu tawa, sai na ji zafi har zuciya. Duniya ka bi ta a sannu, ta yi rauni wanga lokacin. Na sani komai na yi ba daidai ba. Rayuwa ta zo mini ban gane ba.
Ki yi haƙuri. Na san dukkan halin da kike ciki. Menene cikakken sunanta?
Sunanta Bilkisu.
Gidan da kuke ciki naku ne ko kuwa haya kuke?
Wani ɗan garinmu ne ya taimaka ya samu a ciki.
Wane ne mahaifinta? Yana ina? Baiwa Allah. Wane ne mahaifinta? Ina yake?
Mu 'yan gudun hijira ne. Ba mu da kowa, da an kashe 'yan uwan namu. Hatta mahaifin nata.
Kin san wannan littafin? Shikenan.
Ina so ka gaya mana me ne yake tsakaninku da Bilkisu?
Tsakanina da Bilkisu 'yan garinmu ne. Suka zo na neman masu mafaka suka zauna.
Bayan nan kuma fa?
Bayan nan sai in na je kasuwa na ɗan samu abin hannu nakan zo in ɗan basu. In kuma babu nakan ɗan keɓe haka in gansu.
Ka tabbata da wannan abin da ka gaya min?
Na tabbatar wannan shine gaskiyar abin da na gaya maka.
Ba komai. Idan akwai wani ƙarin bayani za mu neme ka.
Na gode yallaɓai. Na gode.
Ga mu.
Ina jin ka. A bisa bayanin da kamin ban fahimci abin da ke nufi ba.
Wato sun ce shaƙe ta aka yi. Sannan kuma kafin ta mutu sai da ya ji mata rauni a goshi da ƙeya. Har sai da ta daina numfashi.
Shikenan?
A sannan kuma she is HIV positive. Sannan kuma tana yawan shan miyagun ƙwayoyi.
Ok, to kenan kaga za ka sake kuma asibitin nan fa. Domin idan in dai da shatin hannunsa a wuyanta, to kaga lalle muna buƙatar thumbprint. Ko ya gani?
Haka ne.
Ka dai ji abin da na gaya ma.
Menene alaƙarka da Bilkisu?
Maƙotanmu ne.
Bayan wannan babu wata alaƙa da ke tsakaninku da ita?